Kuma imamai suna ji da shi matuƙa gaya. To akwai wani baitoci da ya yi ma Imam Rida, sai Imam ya ɗauko rigan ya bashi, ya ce ya diba, ka kula da wannan rigan sosai, domin na yi dare 1000 ina sallah da ita kullum jere, kuma kowanne dare na yi raka'a 1000, na kuma yi saukan Alkur'ani 1000 da wannan rigan tana cikina. Sai da kai na da kyau ka kula da wannan rigan. To tarihi ya nuna ita sai da Ma'asuma takan yi wannan sallah raka'a 1000 din a cikin rana, raka'a 1000 a dare. To sai ka duba da wancan daren da wannan abu wani bambanci ne, amma ya kai suke samun lokaci su yi munajati a gurin Allah irin wannan raka'a 1000 lokaci guda, wanda har yanzu ɗin nan inda sai da Ma'asuma take a kwance bai sha bamban da inda mahaifinta ko yayanta uwa da uba da Imamu Rida yake ba. Za ka ji kullum yomin gurin baya rabuwa da al'umma ne, wanda a kodayaushe akan je da marasa lafiya wanda likitoci suka kasa, amma sukan samu sauƙi. Akwai wanda ɗansa shi da ke mutanen can sun sha bamban da mutanenmu na nan. Akwai wani wanda yake gaya mini yaransa ya yi cuta sosai, an yi addu'a, sai kawai ya ɗauko shi wani ayatullah, ya ce ya je kabarin Imam Rida ya yi kwana 40 yana munajati a kan abu ɗaya. Sai ga wani ba'ira ne ya zo da yaransa a hannu da sauri, sai zo kamar ya dangwarar wa Imam ne, yaro na da sai da gashi nan na kawo ka roƙa masa Allah ya samu sauƙi kafin in ce in dawo mu tafi gida. Kawai sai ajiye shi kurin ya fita gudu. Ayatullah ya yi shiru, ya ga kawai ya ca yaro kurin ya tashi ya miƙe ya kama abin ɗinsa harkokinsa can, sai ga baba da ya ce ya kama ya ce zo mu tafi. To shi wani abin ya ba shi mamaki, ya ce ko ya ma gode ko ya kawai kawai kama nan da ya ce mu tafi gida. To ita sai da na Imam Rida cewa mutukar mutum ya cika sharuɗan zama Shi'a, ya ce na rantse da Allah babu mutum biyu da za su shiga wuta gobe kiyama. Ya ce kai wallahi mutum ɗaya ba zai shiga wutar jahannama. Sai wani ya ce masa akwai hujja a cikin Alƙur'ani, kar ka gaya mun ruwaya. Sai Imam ya shiru, sai ya share shi. Sai da suka haɗu a Arfa, suka haɗu kai a ɗawafi, sai ya kira shi ya ce bari ba ka amsa ka, na rantse da Allah shi a ɗaya ba zai shiga wuta ba gobe kiyama. Cikin surar Ratul Rahman Allah yana cewa yawma izin la yasalu an zambihi minkum insun wala jan. Sai ce to ai a cikin aya babu minkum. Sai ya ce to shikenan ne. Sai ya ce wanda ya cire minkun ɗin da zan fa abu ne faɗa, amma dai za a dai to shi kenan. Sai zama yake idan ka ce ba minkum, to Allah zai kana nufin Allah ya ɗauke azaba ne ga kowa ai. Yau mai zin la ya sa'adu an zambi insu wal jinni da insu kenan ba za a azabtar da kowa ba. Minkum ne yana nufin shi an ta ahlul bait. Wani ce nassin aya ne shi a mutum ɗaya ya shiga wuta ba zai yi ba gobe kiyama. To kana ji wannan matsayi zai wa ƙyale mu a nan duniya? To za ka zaɓi ka shiga aljanna gobe kiyama ko za ka ji tsoron Buhari? Buhari yana da aljanna ne? Buhari ba ya da komi, ba shi da ko ba shi da wata tsiya, komai da ka sani ba shi da shi. Shi da yana da kyau mu dawo hayyacin. Me yasa Maulana Sayyid Zakzaky alayhi salam yake a cikin wannan yanayi? Yanayinsa yanayin Imamul Husaini alayhi salam. Akwai abu, akwai matsayin da Allah yake son ya kai shi, sai ya samu wannan abu ne zai ci.
Sannan akwai gaugau da ba za su fahimta ba sai an kai nan. Isa Allah ya gani. Akwai wanda ba ne ba harkar nan yake ba ko da ya fi shekara 8 yana kwanci, yana cinye addu'a, duk wata addu'a da ka sani yayi, ya buga ido ya bai zo ma baya gani. Wata rana sai yayi mafarki gashi a sama. Ku shigo da shi, ana shigowa da shi a saman bakwai sai ya ga Maulana Sayyidi Ibrahim Yakubu da Zakzaky. Sai ji Maulana Sayyidi ya ce an zo da shi, aka ce ya ce ku shigo da shi. Aka shigo da bawan Allah, sai ce da mala'iku su duba shi. Kawai sai ya ji yana ta kela amai, yana amai a cikin mafarkin kyaukin fa, sai kuma ya dawo noma. Can yana farkawa sai ya koye aman, da ya aman sai ya dawo noma. Sai dawo noma. To tambaya, eh? Wa ya ba shi da lafiya? Ai tambaya ne duk kun yi, to amsa shine malam Zakzaky ya ba shi lafiya. Wani ce wai ya Husaini ko ya Mala, kana cewa shi daga wani, to ya da za ka ke ya Husaini ko ya Mala ya Allah, ai da basu ka ka riƙe Allah ko ka za ka je gurin Allah ne ba wa'annan ka isa ne kai wane ne kai gobe kiyama za ka tinkara Allah a matsayin ka na wahidi? Don an je kiyama sai ka je gurin Allah ka ce ni ne, a ce kai ne wa, ka ce ni ne idi. To ina ka san hanyar? Ai akwai wanda za ka kama ya kai ka, dan mu ba mu san Allah ba. Akwai wanda ya san Allah a cikin mu nan. Maulana sai Zakzaky ya san Allah, yana tare da Allah, Allah yana tare da shi. Idan har wasu za su samu ijaba saboda albarkar sai, to me kake tsammani? Lamarin sai da ka bawa Allah yansa. Namu shine haƙuri da biyayya da sallamawa. Amma wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, mu ke da nasara. Malam Zakzaky ya gama da ƙasar nan gabaki ɗaya. Abinda suke jin tsoro ya riga ya faru. Gwamnoni sun yi taro a ɓoye, an ce su biyar, su 18 ne, ba biyar ba. Sun yi ne a cikin sun ɓoye sosai sosai, matakan tsaro kana ji sun tattauna. Sakararrun banza, akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai waye, duk yanci a malam Zakzaky. Wallahi in za ku shiga ƙasan bakwai ku yi taro, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai mun sani. Abin da kuka tauna shine ba za ku saki malam Zakzaky ba, ba za ku ƙyale ya fita waje nemi magani ba. Kuna taku? Don ubanku kar ku ƙyale ya fita. Billahi lazi la ilaha illa huwa sai ya fita. Ya sha ai tuntuni. Na rantse da girman la ilaha illallah sai ya fita. Wai suna jin tsoro da in ya fita, wai in ya dawo an yi juyi, to ko ai juyi an riga ai an juya. An juya ai. Yanzu mu yanzu za mu dawo ne mu ce muna son ku. Mu bi ku. To mu bi ku akan ku suwa, akan ku ne ƴan iska. Da wannan fuska za mu bi ku? Me kuke da shi da za mu ji tsoron ku? Ba ma ba ku haƙuri, ba mu lallashin ku, mu da ku shege ka fasa. Shi an ci kuma yanzu aka fara. Amma ku sani mun gode ma Allah da ya ba mu jagora mai hankali, mai imani, mai kaskantar da kai, masanin Allah, wanda yake son Allah, Allah yake son sa, mai tsari, mai iya tafiya, mai iya magana, mai iya sa kaya, mai kwarjini da kamala, mai tsoron Allah, mai sanya shiryatar da bayan Allah, mai jan ragaman bayan Allah zuwa ga Allah. Gefe ku yi duk abin da za ku yi, da na waje da na ciki duk ku yi, wallahi ba za ku taɓa yin nasara ba. Za ku yi duk abin da za ku yi, tashi a tutar banza ku gama. Domin Allah yake, ba mu ke yi ba. Kar ku ɗauka kuna faɗa da mu ne, kuna faɗa da Allah ne. Tambaya, akwai wanda ya fi ƙarfin Allah? Babu. An gama.
Shi haka Allah ta'ala yana tafi da abinsa ne step step a cikin tsari, a cikin nizami. Sabida haka yana da kyau 'yan uwa mu gode ma Allah da ya albarkace ma irin wannan yanayi muke da wannan, muke tare da bawan Allah da ya zama cewa Allah ta'ala ya ɗaukaka shi burbushin al'umma, wanda duk duniya take da buƙatan sai da a yanzu. Kanka ne. In kai wa annabi salati, annabi ya samu lada ko kai? Annabi ya ɗaukaka ko a ko kai? To shine saboda da kai wa annabi salati da karkai, annabi ya riga ya tafi.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ya tafi. Sai Allah ya ba mu salatin annabi don mu wanke laifuffukanmu. To daidai ne Allah ya ba mu malam Zakzaky don mu wanke laifukanmu a yanzu. Gwargwadon yadda ka riƙe shi, gwargwadon yadda ka mutunta shi, gwargwadon inda za ka zubar da zunubanka. Wallahi ina da ƙini ƙaunar sai Zakzaky a zuciya in dai ta shiga yadda ya kamata, ta shiga ka guziri gobe kiyama. Na rantse da girman la ilaha illallah, son malam Zakzaky gobe kiyama ya shiga guziri haka ba masu dangi. Sai ka burin shine mu tsaya kyam, mu tsayi bisa nizami, bisa zami. Imam Ali yana cewa man la nizama lahu la dina la. Kada mu zama gaba. Maulana sai Zakzaky har aka zo yau ɗin nan bai fita daga hayyacinsa ba, bai ruɗe sakan ɗaya ba, bai kuma ci a ɗauki mataki akasin na hankali ba ko da sakan ɗaya. Yadda ka san shi haka yake. Wallahi kyau mu kwatanta ran sai ta hanyar bin tsari da nizami. Amma tabbas in ka karanta tarihi a yau maka Ahlul Baiti gaba ki ɗaya cike yake da wannan abun da yake faruwa yanzu. Wannan abun da yake faruwa a yanzu da matakin da gwamnati take ɗauka da iri ɗaya ne da kan baya. Maslahar duk azzaluman duniya shine ya kashe duk wanda yake ganin barazana ne gare shi. Wannan Abbasiyawa sun yi wannan, sun yi a fili, sun yi a ɓoye, kamar yadda Umayyawa suka yi. Ba mu da gamsasshen tarihi da mun ɗauko menene Imam Rida da Mamun. Imam Rida ya rayu da Harun, wai wanda ake ce mishi Rashid, da matakan da ya ɗauka da wane ne da sauransu, har ya je ga ɗansa Ali, wanda bai jima ba yayansa Mamun ya kashe shi don ya hau kujera. Wanda Mamun shi ne, shi wannan Mamun shi ne da ya rayu da Imam Rida. Shi da akwai mashakil, akwai abubuwa na gara, abubuwa daban-daban, ba mu da tafi da na ce zan yi a taƙaice, amma wata rana ma haɗu. Saboda ya rayu da Mamun da abubuwa daban-daban daban-daban wanda in ka karanta daidai kake da irin na sai da yake faruwa yanzu. Media. Mu zama masu hankali, mu zama masu basira. Gwamnati tana son ta yi aiki da mu in ba mu gane. Wani wannan baya abin da ya sa haɗa shi da harkar nan, wani kuma tun da yake cikin harkar nan gwamnati yake ma aiki. Zai zo ya yi rubutun da bai kamata ba a midiya, kai kuma ka taya shi. Ya kamata mu gane solving ɗin matsalar harkar mu ba zai zama a midiya ba. Ko da ka ce za ka bi shi kai masa nasiha ta wannan layin da ya rubutu, ka watsa. Wanda yake faɗan abun da bai kamata ba, da za a yi masa shiru gaba ki ɗaya da bai kuma yi. Yana da kyau mu zama masu nizami. Idan har za ka yi masa magana, in ma da yiwuwan ya gane, to kana iya bin sa ta private inbox, shi daga kai sai shi, ba inda ya yi rubutun kowa zai gani. Saboda duk abin da ya faɗa in ka tanka ka kuma yaɗawa. Yana da kyau irin wannan rubuce-rubucen da duk kowa ne ko ka san shi brother, amma ya wannan magana da bai kamata ya yi wannan ba, ko ya ɗauko abin da yake yaɗawa bai kamata ba, ko shekarun jiya nan wani ya ɗauko irin wannan, na san shi sosai sosai, amma sai na bi shi ta inbox, ya dawo ya ce ya tuba, wallahi ya gane. Saboda na ce kuna masu aiki ne. In za ka ɗauko abu ka yaɗa, ka ɗauko abu mai kyau da zai haɗa kan al'umma. Wasu sai ku brother, wani ya ɗauko shi ma that an sami rabon kai bai wa. Sai sami to me hikima?
Wace riba za ka samu? Ai da idan da za mu yi mu rufe wannan abu sai mu rufe shi, mu sa allura da zai kai a kai. Ba buƙatar ka yaɗa. Za ka ɗauki abu mai ma'ana da zai faranta rai da zai sanya rai da al'umma za su haɗe su dunkule, sai ka yaɗa wannan. Wannan shi ne ya kamata ka yaɗa, amma ba kowane shirme ne ba. BBC ta ɗauko ta yi amfani, gwamnati ta yi amfani ta yi shirme ta an watsa, kai ma ka ɗauko kana watsa. Me hikima? Ina da group a WhatsApp sama da 300. Group ɗin da a sa ni in fita a maida ni in fita a kuma danna ni a ciki. Wallahi akwai ran da na zauna sai da na goge group ɗin WhatsApp guda 100. Kai wallahi akwai ran da na goge WhatsApp ɗin dukkansa, na goge, na share, na ɗau layi, na canja, na kuma hawa na yanzu sati 3 ne ko 5 da yin wannan, wallahi yanzu an kuma danna ne, ina da group ya kai 370. In na yi ɗaya ban buɗe WhatsApp ba, ina iya ganin sako 80,000, 100,000, dubu nawa, kai ka ce hauka. Nan da to ko WhatsApp ɗin nan ne zan daina ne. Littattafan da na kawo ka duba ne baka gani ba? Yace bai duba ba. Na ce to ka duba, in baka gani ba kana da bakin zagi ko ka yi magana ne wanda yake za ka yi challenge cikin ilimi. Sai ce eh to kai min gyara kuma na gode, zan duba. A ƙarshe dai sai da ya zo har Rimin Gado. Ya yi mun waya, kana gida na? Eh, ka zan zo. Na ce ai, na ce Allah ya kawo. Ya ce ga ni a Rimin Gado, ina ya ban gane gidanka. Na ce ka hau duk ɗan acaɓan da ka gani ka ce kai ka gidan Shi'a. Duk ɗan acaɓan da ka gani kuwa ya ce ki Shi'a kawai. Can yi mun waya ga na ƙofar gida, sai na fito na ga wanda ba, na ce kai ne muke waya a batun Shi'a? Ita na ce shigo mu. Ya karanta rubutun da ne wanda suka shiga gidan Fatima su 4,000 ne. Na kawo fitattu guda 12 da sunayensu. Duk da wasu na ɗan shi ne ya zo. Kafin ya zo din na fito da littattafan da na kawo. Na ɗauka na bashi, na buɗo mamashi an wani, an wani, an wani. Kaza, kaza, kaza. Umar ɗan Khaɗɗabi ya daki Fatima alaihi salam ta faɗi dai. Ya ce la ilaha, ya duba bangon littattafan ya ce akan makalla. Yanzu wannan ruwaya haka. Ka ji mazhabinka menene sharaɗin karɓar ingancin ruwaya. Na ce ka gama kuma ga abu, ga wannan. A taƙaice dai ya duba littattafan nan. Ya ce malam ba na aron biro da takarda. Na ce me za ka yi? Ce kwafa zan yi. Ce duk shafin da ya maka in kwafa za ka yi, ai sai mu kai gobe a nan. Ka yi tik, zan maka photocopy yanzu a nan. Ina da fikirinta, ina da kwamfuta, ina da komai. Sai da haka kan in yi maka zan maka photocopy, ya fur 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 sai ya ga takarda ta fita. Ya ce la ilaha. Mutumin a Kano ba daga nan ya ba. Ya sha mamaki. A kan taƙaice muku zance zuwan sa uku. Ya yadda. Ci haka ya danganta me za ka ce ka gaya wa mutum ne. Kamar yadda sai ya ce in ka karanta kana da bakin magana, in baka karanta ba. A ƙarshe abin da nake so in karkare da shi ne batun wannan media. Da yawan sau da suke fitowa su yi magana ko su yi rubutu a Facebook ne a wasu, wallahi ba haka suke. Su ne ma gwamnati aiki ne, security kake ma aiki kyauta. Su da yana da kyau mu kiyaye. Yasa cewa mu abin da Maulana sai ya kwa mana, musamman ta hannun Sheikh Muhammad Mahmud Turi. Kar ku ce mai, saboda in ya dawo ya ga mun sauka a inda ya dora mu zai ji daɗi. To, don wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa ya kusa dawowa. Kaɗan ya rage. Kowa ya ɗinki da ya kamata, ɗinkin tarban Sheikh Muhammad Mahmud. Amma babban ɗinki shine tarbiyya. Ko? Babban ɗinki, mu dawo mu ɗoru a tarbiyyar da ya ɗora mu. Mu zama mutanen kirki, mu zama masu haƙuri, mu zama masu juriya, masu taimakon juna, masu son juna. In ya zo same mu a zaka za mu ji daɗi.
Mafarkai daban-daban na bayan Allah gashi nan barkatai kusan kullum yana tafawa. Fatan mu shine, ya Allah, Allah ka amshi wannan ƙwaryar zama namu. Ya Allah, ka sa Sayyida Ma'asuma ta san da mu. Ya Allah, dan sirrin wannan zama da muka yi, ka sanya ta kiraye mu mu je har kun mu ziyarce ta. Allah, kar ka sanya ɗaukar ranmu ya zo ba mu je mun ziyarci Sayyida Ma'asuma da sauran mahaifanta da 'yan uwanta. Ya Allah, duk wanda yake da hannu wajen cutar jagoranmu, Allah ka sani, Allah ka tsine masa albarka. Allah ka tozarta su. Ya Allah, ka wulaƙanta su. Ya Allah, mun sani tabbas ka fi mu kishi da ƙaunar Maulana Sayyid Zakzaky. Akwai hikima a lamarin ka baki ɗaya. Waɗanda suka san ka irin su Bahajat. Adla Bahaja yana cewa wata musiba ƙwayan zarra ba ta taɓa sauka ba face akwai hikima. Mun san cewa wannan yanayi da Maulana Sayyid Zakzaky yake ciki akwai hikima. Amma ya Allah, ka ce a roƙe ka za ka amsa, mu ke da rauni. Maulana Sayyid Zakzaky ba ya da rauni, mu ke da rauni. Rashin su a cikin mu matsala ne da damuwa ne. Ya Allah, kurakuran mu sun yawa, mun tuba, ka yafe mu. Ya Allah, dan sirrin Annabi da Ahlul Bait, ka gaggauta kuɓutar da Maulana Sayyid Zakzaky.